Babban banki CBN na ƙasa ya iyakance wa masu sana'ar POS adadin kuɗin da za su dinga fitarwa a rana. Al'ummar yankin Fagai da ke jihar Kebbi sun koka kan lalacewar babban asibitinsu. Daga ƙetare za ku ji cewa hukumar leƙen asiri ta Birtaniya ta daƙile yunƙurin kashe Paparoma a Iraki. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Alhamis 19 ga watan Disamba shekarar 2024, wanda ya daidai da 17 ga watan Jumada Sani shekarar 1446. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Nusaiba Bako Umar. Babban bankin Najeriya CBN ya daƙile hada-hadar kuɗin da masu sana'ar POS za su dinga cirewa a rana zuwa naira miliyan 1.2. Wannan umarnin na ƙunshe a cikin wata sanarwa da bankin ya fitar a ranar Talatar da ta gabata, gami da takaita hada-hadar kuɗin ga wakilan bankin. Bankin ya ɗauki wannan mataki ne domin rage amfani da tsabar kuɗi, kamar yadda sanarwar wadda Oladimeji Yisa ya sa hannu a madadin daraktan tsare-tsaren fitar da kuɗi. Sanarwar ta ƙara da cewa kwastoma ba zai cire sama da naira 500,000 a mako ba. Al'ummar Kufai da ke jihar Kebbi sun yi kira ga gwamnatin da ta taimaka ta gyara musu wani babban asibiti da ya kasance cikin wani yanayi mai kama da kango, ba tare da gadaje da sauran kayan aiki ba. Wannan ƙorafin ya fito sarari ne bayan da wani matashi daga yankin ya fitar da wani hoton bidiyo mai nuna yanayin asibitin da wani ɓangaren rufin da ya kwaye. Adamu Yahaya, wanda aka fi sani da Abba, shine wanda ya fitar da bidiyon kuma ya yi wa BBC ƙarin bayani. Abba ya ce hanyar zuwa asibitin ta lalace, idan har aka bi da mai ciki ta hanyar, to lallai naƙudar haihuwarta za ta iya taso mata. Asibitin ne da mutum zai iya zuwa da wani ciwon ya koma da wani. Kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za kuma ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, Facebook Eagle Radio and TV, sai nambar mu ta WhatsApp 09012549326, ko kuma a kira mu kai tsaye akan nambar waya 07037858188. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsallaka zuwa ƙetare. Hukumar leƙen asirin ƙasar Burtaniya ta daƙile yunƙurin kashe Papa Roma Francis a wani lokaci da ya kai wata ziyara Iraki. Labarin na cikin tsakuran littafin tarihin rayuwarsa da ake dako, inda a ciki ya rubuta cewa bayan ya isa birnin Baghdad a watan Maris na shekarar 2021 ne aka sanar da shi cewa taron da zai halarta akwai masu harin ƙunar baƙin wake da suke tarwatsa mutane. Daga bisani an kama mutanen da suke shirin kai harin, wanda wannan ziyarar ce ta farko da Papa Roma ya kai a lokacin da ake tsaka da annobar COVID-19. Ya kuma bayyana cewa duk waɗanda ya yi shawara da su sun bayyana rashin amincewarsu da ziyarar. Sannan ya ƙara da cewa shi kuma ya yi tunanin ziyara ce mai mahimmanci. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran a madadin 'yan uwa abokan aiki, sai editan da ya tace labaran, Malam Labaran Isa Sharaɗa, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa. Ni Nusaiba Bako Umar da na karanto nake cewa mu huta lafiya.